Manema labarai ne saboda mu jajjada ma 'yan Najeriya waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, wato ƙuduri na wato wanda aka fi sanin shi da Bola Ahmed Tinubu, wanda yana da alkunya, wato zan iya cewa Asiwaju. To, wato shi wannan mutumi Asiwaju, in ba za mu manta ba, tun asali wanda suka san shi sun san shi, ba mutum bane da ya tara wani dukiya tun asali. Amma 1999 da ya zo ya samu dama ya gwamna na jihar Iko, ya wawushe duk wani fili da duk wani kuɗi na jiha, har sai da ya zo sa wannan jiha cikin matsala, wanda idan gwamnatin tarayya ta turo kuɗi cikin asusun jihar Iko, ba abin da ke ragewa sai miliyan 6, wanda ko bashi bai isa a biya ba. Tafiya ta tafiya, ya zo ya gama gwamna, ya kawo wanda yake so ya ƙaƙaba shi. Dole haka 'yan Lagos suna ji suna gani, 'yan jihar Eko, shi ya zama gwamna. Idan ba a manta ba, aka zo maganan ACN, wanda ya ɗauko wato EFCC, shugaban EFCC na farko, wato hukuma mai fada da cin hanci da rashawa, ya ce shi ne zai takarar shugabancin ƙasa, ba don komai ba saboda ya yi la'akari da wancan karan shi wannan Nuhu Ribadu an san shi, sunan shi ya kai ko ina. To sai ya sa shi ci zai takara, ba don komai ba saboda ya cimma nashi buri. Ya biya shi kuɗi da yawa, aka gama, ya ci bikin shi ya wuce. Har ila yau bai haƙura a nan ba, aka zo ana maganan merger. Da aka zo ana maganan merger, lokaci ita merger abu ce wanda kowa ya sani, jam'iyyu ne na haɗaka, wancan ta zo, wannan ta zo. Da aka gama ana maganan karɓar mulki, shi Asiwaju sai ce shi bai ji ba bai gani ba, shi ba har zai ɗauka mataimakin shugaban ƙasa. To ta ina za a yi haka? Ƙasa ce wanda akwai ƙabilu da yawa, akwai addinai daban-daban. To su Buhari suka ga wato wannan Muslim Muslim, musulmi da musulmi, a ce musulmi shine shugaba kuma musulmi shine mataimakin shugaba, ba zai yi ba. Abin sai ya zamo sabo tun da aka dawo demokaradiyya. Ana nan ana nan, wanda ya ɗaga sanda kan wannan maganar nashi ba kowa ba ne, Dr. Abubakar Bukola Saraki ne, wanda shine shugaban majalisa na dattawa yanzu, wato wanda ake ta Senate, red chamber ke na Turanci. To tun a wannan lokacin ya tashi ya ce ba za a yi Muslim Muslim ticket ba. Tun a lokacin ya riƙe shi, ya sa mashi kahon zuka. Sai sa lokacin ma da aka zo maganan fitar da shugaban majalisa, suka yi yadda za su yi, dole sai Ahmad Lawal ya zamo wannan shugaba na majalisa, ba don komai ba saboda su ci karansu ba babbaka. Su kuma su Bukola Saraki, da yake sun daɗe cikin harkar, su ba sababbin yankan rake ba ne, ba su bari a masu cin wannan kashin ba. Suka san yadda suka yi, shi Dr. Bukola Saraki ya zama shugaban majalisa. Suna ji suna gani, ba yanda suka iya. Har yanzu wannan magana nake maka shine wanda kowa ya ga dambarwa da badakala da ake amfani da shugaban ɗan sanda, gobe a amfani da kaza, wanda da Osinbajo ya samu dama yana riƙe wato makaddashin shugaban ƙasa, ce shi ba zai yi da wannan ba, ya hanka da keyan daura cewa shi ba za a haka da shi ba. To har ila yau Asiwaju bai kyala wannan siyasar ƙasar nan haka ba. Kowa ya san a farkon lamari shugaba Buhari, tun lokacin da ake maganan merger, ya ce shi bai da ma wani ƙudiri na ya yi mulki sau biyu. Ya ce a bashi menene dama ya yi shekara 4. Da aka bashi dama, suka zo gwamnoni suka taru cewa ya zo ya ƙara zarcewa, shi ce shi ba abin da ke gaban shi kenan ba, zai ji da lafiyar shi ne, sannan kuma ya ji da cika ma 'yan Najeriya alƙawarkan da ya yi. Asiwaju ya san kutun gwila da kutun fili da ya yi, Buhari ansa cewa zai zarce. Zarce wannan, ina son mutane su gane dalili, ba fa Asiwaju ya ce a zarce ba ne wai saboda yana son Buhari. A'a, saboda misali idan Buhari bai zarce ba, ai still sauran 'yan arewa suna da zango guda ɗaya da za su yi. To shi kuma idan wani sabon ɗan arewa ya hau, shi wannan ɗan arewan da zai hau, hasashe alƙaliman siyasa sun nuna cewa idan mutum ya ɗana mulki sai ya ce shi ba haka ba. To kaga idan ɗan arewa ya shekara 8, lokacin Asiwaju maybe yana tunanin ko ya tsufa, bai da wani tasiri a siyasar ƙasan ko menene. A'a, sai dabara, saboda Buhari ya shekara 4, in ya ƙara shekara 4, kaga an samu takwas kenan. Amma idan wani ɗan arewa ne ya zo, bancin shekara 4n da Buhari ya yi, ga kuma shekara 4n da wani ɗan arewa zai sake yi, ya kuma ƙara wata shekara 4, Shekara nawa kenan? Takwas ga huɗu nawa? To sai sa sai wannan abin da ake nufi lissafi a siyasance, amma mutane ba su gane dalili ba. To mu mun gane saboda mun yi wannan dai karatu daidai gwargwado, ko muna bibiyan siyasan duniya, muna bincike, tunda yanzu duniyar ma tana nan a cikin waya ne. To har ila yau wannan dambarwa take faruwa a cikin siyasan Najeriya gaba ɗaya ba kowa ba ne sai shine. Ka tuna shi kawo mataimakin shugaban ƙasa. Ko appointment ɗin malamin da ka gani, Attorney General of Federation, shi ya ce bai yadda ba sai dai Femi Falana. Shi kuma Buhari ya ce a'a, shi wannan Ibrahim Malami Justice ya daɗe na mashi hidima da kuɗin aljihun shi, saboda haka shi kuma yanzu zai saka mashi. Ka tuna sai da ya faɗa da Fashola cewa bai yadda a ba Fashola wannan ministry da yake riƙewa ba. Buhari cewa a za a ba Fashola. Duk wata kutififi da kutun gwila da ake yi a wannan mulki ba kowa ba ne, shi wannan Asiwajin shine lalata komai. Akwai tarihin da na manta ban kawo ba. Akwai ɗan takara mai farin jini da ya tsaya a jihar Iko. Alƙaliman siyasa sun rubuta cewa shi zai ci wannan kujera in aka tsaya takara. Shi dai Bola Tinubu, saboda shi ya kasance shine shugaban siyasa na wannan yankin, ya kawo duk wanda zai mashi ladabi da biya, bai san ya kawo wanda zai mashi tutsu ko ya bokare mashi. Sai ce to kai zo, nawa ka kashe zan baka, sannan gaba ɗaya har ka gama majalisan ga albashin ga allowance ɗin ni zan ɗauka a cikin aljihu na in baka. A ina ya samu wannan kuɗin? Wace gona ce aka ba mashi na gado ya siyar? To saboda haka mutumin nan ba abin da ya sani sai dai a lalata ƙasa, a bautar da mutane, demokuraɗiyya a maida ta kamar mulkin soja, a yi taima mutane cin kashin kare. Da wannan ɗan takaitaccen bayani da na yi, ina fatan jama'a za su gane wane ne wato Ahmed Bola Tinubu. Mutum ne wanda shi bai son ya ga wani ya yunkura a siyasance ya kamo shi ko ya wuce shi. To na ji daɗi da Buhari ya yi wannan signing bill ɗin da 'yan majalisa su suka kai mashi, wato da turanci ake shi "not too young to run". Yanzu a matsayin da ganna haka, in na bushe iska na samu wasu kuɗi wanda zan iya siyan ticket, ni ma sai in ce shugaban ƙasa nake so. Da wannan na yaba mashi shugaban ƙasa Buhari, Allah ya kara mashi lafiya, ya ci gaba da sauran ayyukan kirki da yake yi, sannan kuma ya bashi ikon cika alƙawarka da ya mutanen ƙasar nan. Su Jama'at Nasrul Islam da Ohanaeze Ndigbo da South South Elders Forum, sannan kuma da Christian Association of Nigeria, har da wa'inda ma na manta ban kira ba. Wato kiran da nake ita ne, wato da duk wa'innan zarge-zarge da na lissafo, wa'innan ƙungiyoyi da na lissafo su na kiranye su a sama, wato su yi ƙoƙari su bincike zarge-zargen da ake ma wannan, saboda barin irin mutane haka kamar shi su yi tasiri a ƙasa, za a waye gari nan gaba demokuraɗiyya ta mutu ta lalace a ƙasar nan.